Alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. Sashen Hausa na BBC ne ke magana akan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. A cikin shirin za ku ji cewa nasarar Donald Trump ta lashe zaɓen shugaban ƙasar Amurka ta ida cika bayan da aka yi hasashen zai ƙara samun ƙuri'un wakilan masu zaɓe. Ƙasar Qatar ta dakatar da shiga tsakanin da take a sasanta yaƙin Isra'ila a Gaza. Tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon mai ritaya ya ce yana alfahari da yadda ƙasar ke ci gaba da kasancewa a dunƙule.
Allah ya taimaka da kuma taimakon jama'a duka da suka aiki tare da ni da muka iya zama da kuma haɗa kan Najeriya gabaki ɗaya. Ina wannan babban godiya ga Allah.
Alƙalan gasar Hikayata sun yi zama na ƙarshe na tantance labaran da aka zaɓa domin ba su lambar yabo ta bana.
Bana an samu waɗanda suka shiga cikin wannan gasa kimanin 500 da ɗoriya. Mu uku muka haɗu, sannan muka fafata a junanmu domin tabbatar da labarin da ya na ɗaya da na biyu da na uku.
To muna kuma tafe da shirin wato taɓa kiɗi taɓa karatu, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Ana hasashen Donald Trump ne zai lashe zaɓe a jihar Arizona a zaɓen shugaban ƙasar Amurka, inda hakan zai ba shi damar lashe dukkan manyan jihohi bakwai masu mahimmanci.
Winning Arizona gives him an additional 11 electoral college votes and a
Wakilin BBC ya ce hakan ya ƙara sanyawa zai ƙara samun ƙuri'un wakilan masu zaɓe 11 bayan da ya lashe jihar Arizona. Hakan dai na nufin ya samu ƙuri'un wakilan zaɓe sama da 300, wato zai ba abokiyar karawarsa Kamala Harris tazarar ƙuri'u sama da 100. Shekaru 4 da suka gabata Mr. Trump bai samu nasara a wannan jiha ba wadda ke kan iyaka da ƙasar Mexico, inda kuma ya alƙawalin korar duk wanda suka shiga ba bisa ƙa'ida ba. Yayin da zababben shugaban Amurka Donald Trump ɗin ke ci gaba da tsara waɗanda za su yi aiki tare da shi a fadar White House, ya bayyana cewa ba zai yi aiki da Mike Pompeo ba da kuma Nikki Haley. Mutanen biyu suna cikin manyan jagororin da aka dama da su a mulkin sa na baya. Mr. Pompeo ya riƙe muƙamin sakataren harkokin wajen Amurka a lokacin mulkin Trump na farko, yayin da aka yi hasashen zai sake zama sakataren tsaron Amurka a sabuwar gwamnatin. Madam Haley ita ce babbar mai hamayya da Trump wajen neman tikitin tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican.
One point she called him unhinged before she eventually dropped out of the
Wakilin BBC ya ce ta taɓa danganta Trump ɗin da mara hankali kafin daga bisani ta janye ta kuma mara masa baya a wajen yaƙin neman zaɓensa. Sama da shugabanni da wakilai 100 ne ke taruwa a Azerbaijan domin gudanar da taron sauyin yanayi na COP29 wanda za a fara a gobe Litinin. Sai dai nasarar Donald Trump, babban mai adawa da sauyin yanayi, ta janyo fargaba a tsakanin shugabannin, saboda akwai yiwuwar ya cire Amurka daga cikin yarjejeniyar Paris. Masu sa ido da dama na ganin gudanar da taron Azerbaijan ɗaya ne daga cikin manyan, wato ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke samar da mai, zai rage wa taron armashi na ƙudurin da ƙasashen ke da shi na kawar da amfani da mai mai gurɓata muhalli. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Yunkurin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tare da sako waɗanda Hamas ta garkuwa da su ya gamu da cikas bayan matakin da ƙasar Qatar ta ɗauka na dakatar da shiga tsakanin da take yi na sasanta yaƙin Isra'ila a Gaza. Qatar dai ta ce ba za ta ci gaba da tattaunawa ba har sai Hamas da Isra'ila sun sauya ɗabi'unsu, inda ta zargi ɓangarorin biyu da ƙin cire son zuciya a tattaunawar.
Earlier, it had been reported that Hamas might be made to close its political office in Doha.
Wakilin BBC kenan ya ce tun da farko rahotanni na cewa Amurka ka iya umartar Hamas ta rufe ofishin siyasar ta na birnin Doha. Sai dai Qatar ta ce wannan jita-jita ne, inda ta ce ofishin ne babban hanyar tattaunawa da Hamas. Dubun dubatar mutane ne suka yi zanga-zangar cika kwana 400 da Hamas ta garkuwa da Isra'ilawa a Gaza a dukkan faɗin Isra'ilar. An gudanar da gagarumar zanga-zanga a birnin Tel Aviv inda 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma jagoran 'yan hamayyar ƙasar suka yi jawabi. An kama masu zanga-zanga uku a kusa da gidan Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu a birnin Kudus, yayin da aka kama wasu da dama a birnin Haifa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni.
Yayin da ake ci gaba da hasashe a Amurka kan waɗanda za a dama da su a sabuwar gwamnatin Donald Trump, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya sanar da a kafar sada zumuntar shi cewa ba zai yi aiki da wasu mutum biyu ba a tsohuwar gwamnatinsa. Wato tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley da kuma tsohon sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo, waɗanda Mr. Trump ya ce ba su cikin lissafin sabuwar gwamnatin sa da zai kafa. Ga fassarar rahoton wakilin BBC na Arewacin Amurka Peter Bowes.
Donald Trump ya gode masu kan aikin da suka yi wa ƙasa, yana mai cewa ya ji daɗin aiki da su, amma a saƙon da ya wallafa a kafar sada zumuntarsa ta Truth, Mr. Trump ya ce Nikki Haley da Mike Pompeo ba su cikin waɗanda zai yi aiki da su a sabuwar gwamnatinsa. A lokacin zaɓen fitar da gwani na Republican, Ms. Haley ta caccaki Trump, inda wani lokaci ma ta danganta shi da mara hankali, kafin daga bisani ta janye daga takarar, wanda ya ba Trump damar zama ɗan takara ɗaya tilo a jam'iyyar ta Republican. Mr. Pompeo, wanda shi ma ya riƙe mukamin daraktan hukumar leƙen asirin Amurka ƙarƙashin shugabancin Trump, an yi ta yaɗawa cewa shi za a ba mukamin sakataren tsaron Amurka.
Awwal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Peter Bowes. To kuna sauraron shirin safe ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon mai ritaya ya ce a kullum yana alfahari da yadda ƙasar ke ci gaba da kasancewa a dunƙule wuri ɗaya, wanda hakan ya samo asali ne daga lokacin mulkinsa. Janar Gowon mai ritaya ya bayyana haka ne a wajen taron tsoffin ɗaliban kwalejin Barewa da ke Zaria a jihar Kaduna, wadda ta fice saboda yawan manyan mutane da ta yaye. Na shekara-shekara wanda aka yi a babban birnin tarayya Abuja, an ba wasu shugabannin ƙungiyar tsoffin ɗaliban kyautukan karramawa da dama, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Taron wanda aka saba shiryawa kowace shekara, a wannan karan an haɗa shi ne da ƙaddamar da littafin da aka yi na tarihin rayuwar Janar Yakubu Gowon, wanda aka yi masa take da farfaɗowar Najeriya da kuma darasin da za mu koya daga rayuwar Janar Gowon. Janar Abdulrahman Dambazau, wanda ya ce Gowon ya zama masa tamkar abin koyi a tsawon rayuwarsa, ya ce shugaba ne na gari da ba za a manta da shi ba.
Lokacin da aka ɗaura shi kan mulki yana da shekara 32, kuma lokaci ne da ake cikin rikici a ƙasa. Wannan rikicin har ya kai da aka yi yaƙin basasa, kuma yana kan wannan kujerar shekararsa 9. Saboda haka bayan wannan yaƙin ya haɗa kawunan jama'a gabaki ɗaya. Aka ce wannan yaƙi ne ba yaƙi ba, don ya ce kada kowa ya ce shi ya ci ya samu galaba akan wannan, ka koma kowa ya ce shi ya faɗi.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce ba a taɓa samun shugaban da ke da kishin Najeriya ba kamar Gowon.
Sai ka san ba mai kishin Najeriya ne Yakubu Gowon. Ya kamata shi lokacin da yaƙin Najeriya kuma a yaƙi aka ce yaƙin soja ka za ka ce an samu galaba na sarta kowa da ƙwace, ya ce kuma za a zo a kashin ta ainihin gina ƙasa, sulhu da kuma zaman lafiya ga abin da ke na yi. Saboda ka samu Najeriya dan Najeriya mai kishin nan babu aiki.
Farfesa Ango Abdullahi, wanda tare suka yi makaranta da Gowon, ya ce da an samu shugabanni irin Gowon da an samar da makaranta irin Barewa masu yawa a Najeriya.
Barewa ita ce guda ɗaya ce kawai tsoka ɗaya a miya, irin yadda kowa da kowa daga ko'ina yake zuwa, ya iske 'yan uwa daga ko'ina, daga nan za su zama abokanni. Shi yasa aka sami babban haɗin kai tsakanin tsofaffin ɗaliban Barewa, duk sun zama kamar 'yan uwan juna. Bambancin shine rashin makaranta irin wannan yanzu bata haifi irin haɗin kan da wannan makaranta ta bayarwa cikin shekarun da aka kafa ta.
A nasa ɓangaren, Janar Yakubu Gowon ya yi godiya da karramawar da aka yi masa.
Na gode wa Allah, kuma ma Boba management godiya saboda wannan alfarma da suka yi mani. Ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah shi saka masu da alheri.
Mutanen duk da suka tashi suka yi magana akan kai, yabo suke na ƙoƙarin da kai na haɗe Najeriya. Kai kuma me kake tunawa kullum kai alfahari da Mulkin da kai a Najeriya?
Godewa Allah za a yi da cewa Allah ya taimaka da kuma taimakon jama'a duka kamar su ne da sauran mutane da suka aiki tare da ne da muka iya zama da kuma haɗa kan Najeriya gabaki ɗaya. Ina wannan babban godiya ga Allah. A ci gaba da ƙoƙarin da aka saba yi, abin da zan ce kenan. Allah kuma shi taimaka mana, tabbata mana cewa Najeriya za ta zama ɗaya kamar yadda muke so.
An dai ƙirƙiri makarantar Barewa ne a shekarar 1921, kimanin shekaru 103 da suka gabata a yau. Ta kuma yaye shugabannin Najeriya irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, Alhaji Shehu Shagari, Janar Murtala Ramat Muhammad da kuma sauran wasu manyan mutane a ƙasar. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu dawo nan cikin gida, inda alƙalan gasar Hikaya ta suka yi zama na ƙarshe na tantance labaran da aka zaɓa domin ba su lambar yabo ta bana. Mata fiye da 500 ne suka rubuta takaitattun ƙagaggun labarai a gasar, kuma a cikinsu ne za a tantance waɗanda suka ciri tuta. Farfesa Salisu Ahmad Yakasai, malami a sashen koyar da harsunan Najeriya na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, shi ne jagoran alƙalan gasar ta Hikaya ta ta bana, ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bana an samu waɗanda suka shiga cikin wannan gasa kimanin 500 da ɗoriya. To kuma a matakai daban-daban an babba waɗansu ƙananan ƙananan alƙalai sun yi nazari, sun rage adadin babban kaso da aka samu, har kuma sannu a hankali har aka kawo ga babban kaso ɗin na ƙarshe. Wato shine wanda mu uku muka rage, kowane ɗaya daga cikinmu an ba shi labarai guda 30 30 ya cire ko ya fitar da 15. To kuma a wannan karo ne na ƙarshe ɗin mu uku muka haɗu, sannan muka fafata a junanmu domin tabbatar da labarin da ya na ɗaya da na biyu da na uku. To kuma a nan ne aka sake dubawa dai bisa ga ƙa'idoji, kuma har muka fitar da labari na ɗaya, na biyu da na uku, da kuma waɗansu guda 12 waɗanda idan aka haɗa su gaba ɗaya za su tada adadin masu labarai 15.
To kuma ya kaga yanayin labaran?
To gaskiya abin sai ƙara bunƙasa da kyau yake yi. A shekarun baya adadin su bai kai na bana ba, amma da ganin cewa na bana ɗin har adadin ya haura 500. To wannan yana nuna mana cewa wannan tsari na labarin Hikayata yana zaburar da mata gwargwado su yi rubutu akan fannoni daban-daban na rayuwa, abin da ya shafi zamantakewa ta iyali, abin da ya shafi kafafen sadarwa, abin da ya shafi larurori ko halin da ƙasa Najeriya take ciki, musamman arewacin Najeriya, abin da ya shafi zanga-zanga wadda ke bayyana mawuyacin halin da ake ciki na rashin ayyuka, matasa babu aikin yi da sauran abubuwa dai daban-daban.
To wanne ne fi kankane gasar kenan?
Duk wanda ka ɗauka a ciki sai ka ga cewa ya cancanci ya zama na ɗaya ciki. To amma kamar yadda ka sani, babu yanda za a ce kowa ya riga ya zama na ɗaya. Saboda haka wanda ya fi kankanewa shine wanda ya shafi rayuwar al'umma gaba ɗaya. Daga nan kuma sai wanda ya shafi rayuwa ta iyali, wadda za ka ga kwaɗayi da son rai na mata, musamman matan aure, waɗanda za ka ga suna da aure amma kuma sun tsunduma cikin duniyar soyayya da waɗansu mazaje a waje, wanda wannan ya haifar da matsaloli a zamantakewar aurensu.
To Farfesa, ka ga tsarin adalci na wannan alƙalanci?
Na farko dai su alƙalai ƙanana ba mu ko san ko su waye ba har yanzu da muke maganan nan. Na biyu kuma mu alƙalai na uku ko na ƙarshe ƙarƙashin jagoranci na mu kanmu ba mu san juna ba. Kawai aika mana aka yi da aiki, aka ce mana ga ƙa'idojin da ake so a bi wajen tantancewa da ware labarai, kowane a fidda matsayinsa. Sannan akwai rantsuwa da aka ba mu cewa wannan aiki za mu yi shi cikin adalci da amana, kada kowa ya sani, kuma hakan ne ya faru. To wani abu ma da zai baka mamaki shine kawo yanzu da muke maganan nan ba za mu iya ce maka ga labarin da ya zo na ɗaya ko na biyu na uku ba, saboda an yi amfani ne da ishara, wato waɗansu lambobi ne aka baiwa kowane labari, haka nan aka tura mana su, kuma a bisa waɗannan lambobi ne za ka bi wannan kowane labari kuma ka gabatar da alƙalancinka a bisa sharuɗan da aka riga aka gindaya. Saboda haka sai dai in an riga an kawo ga bayyana sakamako sannan za mu san wane labari ne na ɗaya, wace ce ta ɗaya, wace ce ta biyu, da kuma saura dai har zuwa ɗaya ɗaya har zuwa 15.
Farfesa Salisu Ahmad Yakasai kenan, malami a sashen koyar da harsunan Najeriya na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, kuma shine jagoran alƙalan gasar Hikaya ta ta bana.
To ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce tana fargabar rayuwar wata matashiya a jihar Sokoto na cikin hatsari bayan zargin kama ta tare da gurfanar da ita gaban kuliya a asirce.
Ita wannan baiwar Allah Hamdiya Sidi Sharif ta yi bidiyo inda ta sa a shafukan sada zumunta dangane da bala'in da mutanen yankin gabashin Sokoto suke ciki sakamakon ayyukan 'yan bindiga da ake kiransu bandit. Wanda ta yi kira ga gwamnan jiha da sauran masu mulki akan su ji tsoron Allah su taimaki mutane, mutane kuma su taimaki kansu. To bayan ta yi wannan bidiyon an yi ta kiranta ana mata barazana kai tsaye da kuma a kaikaice. Kawai ranar Laraba tana tafiya za ta je ta kai wayarta wurin caji kawai a garin Acida, wasu suka zo a cikin keke napep suka ɗauke ta, suka yi mata dukan tsiya, suka mata rauni, suka jefar da ita. To amma Allah cikin ikonsa an kai ta asibiti an mata magani, kuma yanzu haka tana murmurewa, amma muna fargabar cewa rayuwar wannan yarinya tana cikin hatsari saboda wannan bidiyo da ta yi.
To sai ku biyo mu a shirin na hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabarin ce ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji cewa ƙasar Qatar ta dakatar da shiga tsakanin da take na sasanta yaƙin Isra'ila a Gaza. To madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon ko a yau na gayyato abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmad. Malam Abdulsalam, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka ka dai Haruna Elda.
Ina ganin a gurguje labarin da za mu fara tattaunawa a wannan shirin shine labarin wani abun fallasa
To fa.
da aka kwashe tsawon makon jiya ana magana a kansa a wata ƙasa, amma ƙasashen Afirka gaba ɗaya kai har ma a duniya.
To.
Wato kafin mu je ga labarin, idan ka tuna kamar makonni 2 da suka wuce akwai wani mutum mai manyan shekaru, ina ganin ya kai shekaru 70 kila zuwa 80, ɗan jihar Bauchi, wanda aka bayyana hotunansa da wasu mata iri-iri waɗanda ya yi mu'amala da su a can baya a shafin Facebook.
Eh. Na'am. Eh, hakika an yi ta yayata waɗannan hotuna.
Eh, ƙwarai, duk ga shi shi ya ɗauki hotunan ga shi rungume da su kuma ya saka a shafin Facebook. Ni da na ƙidaya na ga hoto kusan 73.
To fa.
To wasu na cewa sun kai 100.
Irin waɗannan ɗin.
Eh, to duk da daga baya dai ka san an kira shi ya ce shi ya daɗe mara ɗaukar hotunan, hoton ƙarshe da ya ɗauka shekara 6 ne da ɗauka. Sannan kuma wasu sun yi shekara 20 da ɗauka. Har ana cewa wasu daga cikin matan ma yanzu har sun samu jikoki.
Allah sarki.
To kuma ya dai nemi afuwa lokacin da hukumar Hizba ta jihar Bauchi ta gayyace shi ofishinta da sauransu haka. To amma ana cikin wannan sai ga wata babban abin fallasa da ya shafe wannan a ƙasar Equatorial Guinea.
To fa. Wato sawun giwa ya take na raƙumi.
Ƙwarai, wato alaraini wasu bidiyo-bidiyo ne suka bayyana na wani babban jami'in gwamnati a ƙasar ta Equatorial Guinea.
Na'am.
An ce tsakanin bidiyo 300 zuwa 400 na lalata da mata.
To fa. Iko subhanallah.
Abin da ya faru, shi sunan wannan mutumin Baltasar Ebang Engonga.
To fa.
Shi ne shugaban hukumar kamar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ta Equatorial Guinea.
To.
Kuma an ce ɗan wani babban ɗan siyasa ne a ƙasar. To, to shi wannan mutumin an kama shi ana binciken shi saboda zargin aikata wasu laifuka na almundahana shi ma.
Babban magana.
Da yake ka san wasu lokutan sai ka ga masu shugabanci irin waɗannan hukumomin su ma sun zo ana zargin su.
Eh, wai mai dokar bacci yana gyangyaɗi.
To wajen binciken Kamar yadda rahoto ya nuna, sai aka karɓi wayarsa. To nan ne sai aka ga bidiyo bidiyo na lalata sun kai kusan 400.
To fa.
Abin da yake yi shine duk macen da zai yi lalata da ita, to zai sa kyamara a ɗakin ko a ofishin, yawanci ma a ofishinsa ne, sai ya ɗauka.
Mm.
Idan ya ɗauka, bayan ya ɗauka sai ya je ya yi editing ya sa a cikin wayarsa, watakila ya ci gaba da kallo.
Mm.
To nan ne aka ga hotunan lalata, bidiyon lalata har 400 a cikin wayarsa.
Subhanallah.
To ka san abin da ma ya fi ɗaure kai a cikin al'amari?
Na'am.
Daga cikin matan da aka gani yana lalata da su a cikin wannan bidiyon, har da matan manya-manyan 'yan siyasa na wannan ƙasar.
Allura ta tono garma.
Da kuma matan wasu makusantansa, kamar a ce ƙani ko wani yaya haka da sauransu. To haka wannan abin fallasa ya girgiza wannan ƙasar ta Equatorial Guinea, har ta kai fadar shugaban ƙasar ta fito ta yi magana. Shi mataimakin shugaban ƙasar mai suna Teodoro Obiang Mangue ya fito ya yi magana, ya bayyana wannan abin a zaman babban abin kunya. Sannan kuma aka ce daga yanzu sakamakon wannan abin da ya faru za a riƙa saka kyamarori kowane ofis za a samai kyamara domin hana faruwar irin wannan abin.
Na'am. To wane mataki aka ɗauka kansa?
To, ka san dama yana hannu, to yanzu dai an riga dai ma an kore shi daga kan muƙaminsa. Sannan kuma idan an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu.
Akan laifuka guda biyu, ga almundahana ga kuma wannan.
Eh, to in har an same shi da laifin almundahanar, amma dai shi wannan ya tabbata mai laifi akan wannan ayyukan lalata da ya yi da mata har sau 400, kuma ya naɗa a bidiyo, waɗanda ya naɗa a bidiyo kenan.
Na'am, banda waɗanda ba a gani ba.
Banda waɗanda ba a gani ba.
Na'am.
To ka ji labarin shi wannan mutum mai suna Baltasar Engonga, shugaban hukumar binciken almundahana ta ƙasar Equatorial Guinea.
Kai, lalle mai dokar bacci ya ƙare da gyangyaɗi za a ce kenan?
Ƙwarai kuwa Alhaji.
To ni kuma labarin da zan ba da na wani mashahurin tsohon ɗan ƙwallo ne wanda ya taɓa buga gasar cin kofin duniya mai suna Gabriel Barrabas Gomez, mai shekara 64 a duniya.
Na'am. To me ya faru da shi? A watakila tun ana cin Bature zaki ya buga wasan cin kofin duniya, shi yasa watakila mu 'yan bana bakwai ba mu san shi ba.
Haka. Ba a san shi ba, eh. To, wato faɗawa ya cikin wani rami har ya sami karayar ƙasusuwa har guda tara a jikinsa.
Na'am, me ya faru da shi? Mm. Wai, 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 kuma ya rayu.
Eh, ya rayu kam. Eh, wato yana ɗan atisaye ne shi da mai ɗakinsa, kawai sai ya faɗa a wani rami inda aka ce ya karya ƙashin kafaɗarsa haka da kuma wasu ƙasusuwa takwas na haƙarƙarinsa, har ma da wani ciwo da aka ce ya ji a huhunsa.
Mm. Wai kai, wannan kam.
Da haka dai aka tsamo shi a wannan rami.
A wace ƙasa kenan Alarani?
Wato ɗan ƙasar Colombia ne.
Wato ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Colombia ne kenan.
Colombia, eh, yauwa.
Ƙasar su Escobar.
Eh, haka.
Shi muka sani.
Haka. To, an dai ciro shi daga wannan rami da ya faɗa kuma aka kai shi asibiti mai suna El Sario Clinic a wajen Medellin ko?
Mm. Ok, garin su kenan.
Eh, yauwa, inda aka yi mashi magani a wannan wata na Oktoba da ya gabata kenan.
Na'am. Mm. Lalle ya zama shi ne ake cewa mai rabon ganin baɗi. A ce ka yi karaya har tara kuma ga rauni a huhu, amma duk da haka mutum ya rayu.
Yauwa. Tara. Yauwa. Yau ya rayu. To ka ga wannan mai rabon ganin baɗi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa.
To sai mu ce Allah ya kawo sauƙi kuma ya kiyaye gaba.
Na'am.
To Alareni, ni kuma labari na gaba da zan bayar labari ne na wata mata da ta shahara wajen sane a shago.
To.
Ita da har ta kai an hana ta saka waɗannan irin gashin nan da mata ke sakawa, wato wigs na ƙarin nan, wato a Ingila ne, a yankin Gloucester.
Eh, ƙarin nan. Mm.
Na'am.
To ita da yake an sha kama ta tana satar ainihin abubuwa a shaguna, to sai aka kai ta kotu a farkon wannan watan, aka same ta da laifin aikata laifi, amma kuma sai aka yi mata irin wannan ɗaurin na je ka gyara halinka.
Na'am.
Da yake kila satar bata taka kara ta karya ba.
Ko kuma irin kamun farko ne.
Eh, kamun farko ne. To amma da aka gano cewa yawanci in za ta je sata ana gane ta, sai ta riƙa saka wannan gashi-gashi iri daban-daban.
Eh.
Mai hali bai barin halinsa, sai ta ci gaba. Ita wannan mata mai suna Hannah Robert, 'yar shekaru 33, sai ta kama sawo wannan gashin na ƙari da ake sakawa, wato wig.
Na'am. Eh.
Sai ta kama sakawa. In za ta je wannan shagon ta yi sata, sai ta sa iri kila gashi mai rawaya.
Na'am.
In kuma wato blonde kenan. In kuma za ta je wani wurin sai ta sa baƙin gashi.
Eh. Gai. Eh.
To in kuma za ta je wani shagon sai ta sa wataƙila mai shuɗi, blue.
Wato, wato tana sauya launoninsu.
Tana sassauya launin gashin kanta ta je ta yi sata.
Mm. To.
Eh, ka ganta nan da wani gashin baƙi ta sa kuma hular sanyi.
Eh, ga ta nan fa da wani baƙi, eh, haka, eh.
Amma wannan hoton kyamara ce ta tsaro ta ɗauki wannan hoton.
To, na'am.
To amma da yake su a masu tsaron shaguna a wannan garin duk sun santa, to duk gashin da ta saka za su shaida ta.
Za su shaida ta. Aha.
To a haka dai duk shagon da aka je aka yi sata, in an duba a kamara aka ga wannan gashin sai a shaida ta, in aka ga wannan gashin sai a shaida ta, in aka ga wannan gashin sai a shaida ta.
Sai a shaida ta.
Yanzu dai sun gano ta cewa har yanzu dai bata bar wannan halin na sata a shaguna ba, duk da cewa yanzu tana canza gashi, ta sa wannan gashin, ta sa wannan gashin, ta sa wannan gashin.
Wato satar ta zame mata jiki.
Ta zame mata jiki. Ka san ka bar mutum da aikinsa, su jami'an tsaro ba haka kawai suke ganin, akwai abubuwan da suke kallo a jikin mutum nan da nan su gano in mai laihi ne ko kuma in ya taɓa laihi za su iya shaida shi.
Eh. Na'am.
Ita bata san tana da wani zane, irin zanen nan da ake wa jiki, wato tattoo a wuya ba, kila ta manta tana da shi.
Tatu, eh. Mm, mm.
To su jami'an tsaron kawai wannan abun suke kallo na wuyanta. Ko da ta je ta canza kama, ta sa wani gashi, ta sa wata hula ta rufe, wanda ya zo duba kyamara ta tsaro in an kai sata, wannan wurin zanen na wuya yake kallo sai ya shaida ya ce ita ce wannan.
Eh. Ita ce, na'am.
So ita tana tunanin za ta iya yi musu ɓadda bami da canza gashi, to amma ashe su wannan suke alama suke kallo.
Eh, ta, mm. Alama, eh. Na'am.
Haka.
Eh.
So yanzu dai to da yake shi irin wannan laifin da ake ce ma shoplifting, wataƙila ba a turanci ba laifi ne da yake jawo kila ɗaurin gidan yari ba, sai dai wataƙila ɗaurin je ka gyara halinka.
To yanzu ya ta ƙare kenan. Mm. A turance.
To yanzu dai kamar za a iya cewa ta zamarwa, kamar da shi wani kakakin 'yan sanda a yankin na Gloucestershire yake cewa ita wannan matar Hannah Robert ita ce babba daga cikin masu satar kaya a shaguna a cikin watan da suka gabata.
Mm.
Amma yanzu ya ce sun fito da wani shiri na daban na maganin ita wannan mai satar kaya a shaguna.
Okay.
Amma dai ba su faɗi kowane irin mataki ne za su ɗauka a kanta ba.
Eh, tun da ba wani hukuncin doka mai tsanani.
Haka.
Mm.
To alal ne ina ganin dai nan za mu naɗe tabarma wannan shirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla a gaida Haruna Shehu Tangaza da kuma Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Tuma sauran mu za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Akwai labaran wasanni inda Man United na farautar Danilo da kuma Madrid tana son dawo da Ramos. Akwai kuma yadda ɓangarorin Kannywood biyu suka nishaɗantar da jama'a, sannan kuma Tinubu zai tafi Saudiya taron rikicin Gabas ta Tsakiya. Akwai waiwaye, wato makala guda ta waiwayen abubuwan da suka faru a makon nan mai karewa, inda sakin masu zanga-zanga da Kuma tiyatar haihuwa kyauta a Najeriya. Sai kuma babban labarin da ke shafin namu na cewa Trump ya faɗi waɗanda ba zai ba mukami ba a gwamnatinsa. To da haka muka kawo ƙarshen shirin gabaki ɗayansa wanda Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana da kuma Daniel Ochayi wanda ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku sake kasancewa tare da mu nan da minti 30 akan mitoci 25 da 31 a cikin shirin Hantsi insha Allah.